Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Akan Idona na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Nan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Alhaji Maina ya zo ya bawa Alhaji Ayuba shawarar kai shi wajen malamin shi domin nema mishi tsari daga maƙiya, inda kuma Alhaji Maina ya yadda zai je. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Kamar yadda suka tsara, bayan sallar magariba haka suka haɗu suka tafi gidan malam. Alhaji Maina ya koro wa malam bayanin abin da ya kawo su, wanda dama tuni ya san da zuwan su. Malam ya shiga jero wa Alhaji Ayuba zancen cewar yana tare da maƙiya sosai, sannan zai ba shi taimako don kariya da kuma haɓakar dukiyarsa. Alhaji Ayuba ya yi godiya tare da amincewa. Nan malam ya ce zai kawo raguna 5 saboda dole sai an zub da jini don aikinsa babba ne. Sannan zai ba da 100,000 wanda za a dafa abincin sadaka a ba almajirai. Sai kuma ya bayar da kuɗin sadaka ko nawa ne. Alhaji Ayuba jikinsa yana rawa ya ce a yi masa jimillar kuɗin gaba ɗaya zai biya. Sai malam ya siyi ragon da kansa. Ba musu ya lissafi nan ya tabbatar wa malam zuwa safe insha Allah zai ba Alhaji Maina ya kawo mishi. Malam ya amince, sannan ya ɗora da cewa akwai wani haɗuwa da za ku riƙa yi duk bayan wata guda. Nan dan bayan kwana 2 za ku zo sai na yi maka bayani. Alhaji Ayuba ya nuna kamsuwa, sannan ya godiya ya miƙe ya fita ya bar ɗakin. Alhaji Maina sai sakarwa malam murmushi yake. Na yi ƙoƙari ko malam? Kai gaskiya, amma da taimako na har ka samu nasara a kansa. Dan sai da na yi aiki sosai a kan shi yasa ya zo ba tare da ya yi maka gardama ba. Nan dai suka tattauna a gurguje suka yi sallama, sannan ya fito ya sallama da Alhaji Ayuba. Kowanne ya wuce gida. A washe gari Alhaji Maina ya je ya amshi kuɗin ya kai wa malam. Baba tun da ya ga ya dawo ya amshi kuɗi sai ya bayar cewa ƙila rancen kuɗi yake nema jiya. A haka ya bar zancen tunda Alhaji bai sanar mishi ba. Kamar yadda malam ya ce su koma bayan kwana 2, sun je bayan sallar isha'i, nan suka tarar da Alhaji Nasir da Tahir. Alhaji Ayuba ya yi mamakin ganin su, ashe shi ya jima yana wauta, ga mutane nan wanda ba su kai shi arziki ba sun tashi tsaye, amma shi yana wasa. Ya zancen a ransa haka suka zauna. Bayan sun gaisa ne malam ya musu bayani a dunkule ta yanda baya so Alhaji Ayuba ya gano su, tunda dama sun san komai akan zuwan nashi. Yanzu tunda kun haɗu ku huɗu, zan ba ku wata garkuwa ta tsari, amma fa yana tattare da sharaɗi. Sai dai ba abu ba ne mai wuya a gare ku in dai kuna buƙatar tsari. Kun ga wannan dutse ne na kariya, asalinsa yana tare da aljanin lu'u-lu'u wanda yake ba shi kariya. Zan raba muku shi gida huɗu. Kowanne zai ɗauki ɗaya ya adana a gunshi. Duk bayan wata guda za ku riƙa haɗuwa a keɓantaccen waje. Sannan kowanne zai zo da ɓallin lu'u-lu'unsa, sai ku jera shi, shi zai haɗe da kansa, sai ku faɗi duk abin da kuke da buƙata. Zai amsa muku da kun samu biyan buƙata. Sai dai shi ma zai faɗi abin da yake buƙata, wato jini. Sai ku riƙa yi mishi yanka kuna sadaka da naman da ɗanyen naman da aka yanka. Wannan shine sharaɗi, in kun kiyaye za ku riƙa ganin biyan buƙata kamar yadda kuke so. Shawara ta rage naku. Sannan makarinsa shine fitsari. Aljanin baya ƙaunar fitsari, da zarar an zuba mishi fitsari mai ɗumi tare da kiran sunan Allah to an gama da shi. Dutsen zai yi baƙi sai a yar a teku. Ƙarshensa kenan. Amma fa gaba ɗayan ku sai kun talauce kun zama abin tausayi a duniya, kun wulaƙanta kafin ku mutu. Sai ku kiyaye. A haka suka ce sun amince. Nan take malam ya yanka dutsen da siddabarinsa har gida huɗu, sannan ya danka kowanne a hannu suka yi godiya. Sannan suka tsara yadda za su riƙa haɗuwa. Na Alhaji Maina ya ce za su riƙa haɗuwa ne a wani gidansa da ke nan Na'ibawa duk ƙarshen wata. Haka taron ya watse, kowanne ya nufi gida. Wannan shine silar haɗuwa Alhaji Ayuba cikin muguwar alƙallar su Maina. Tun daga wannan ranar suke haɗuwa su yi duk abin da ya kamata. Alhaji Ayuba bai taɓa gaya wani ba, hatta matarsa da tafi kowa kusanci da shi. Cikin ikon Allah ya ta samun buɗi da falala daga Allah. Amma da yake ya dulmiya ya ɓata, sai ya alakanta hakan da wannan lu'ulu'un dutsen shi yake bashi nasara. Haka suka ci gaba da rayuwa cikin ɓata bayyananniya da rufewar ido.
Har na tsayin lokaci. Sun ƙara shaƙuwa sosai, sun zama shaƙiƙan aminai, babu wanda yake jin kansu. Alhaji Ayuba ba shi da abokan shawara sai su, dan tuni ya ajiye Malam Mamman a gefe. Iyaka sai dai su yi abin da ya shafi kamfani da shi. Duk wani abu nashi ya daina faɗa mishi. Baba bai wani damu ba, kullum dai yana masa fatan Allah ya sa alkhairi ne tarayyar tasu da sa Alhaji Maina. Sai dai wani abun mamaki, Alhaji Ayuba bai yarda ya haɗa matarsa. Sai dai wani abun mamaki, Alhaji Ayuba bai yarda ya haɗa matarsa da matansa Alhaji Maina ba, saboda baya so matarsa ta san komai daga abin da yake yi, kuma su ma ba su damu da hakan ba, tunda su burinsu bai wuce ya kasance a cikinsu ba. Bayan shekara 4 abubuwa da yawa sun faru. Zuwa wannan lokacin Alhaji Maina sun bunƙasa, kowannensu ya samu ɗaukaka kamar yadda malam ya faɗa musu. Hatta shi Alhaji Ayuba ya samu nasarori masu tarin yawa, kuma har a lokacin cikin su huɗun babu wanda ya kai shi arziki. Hakan ya sa Alhaji Maina ya so mai yi mashi hasada, dan shi burinsa ya fi shi kuɗi. Yana so a cikin su huɗun nan shine a sama, saboda shine duk ya haɗa sauran da malaminsa. Ya shiga tunanin ta hanyar da zai samu wannan damar. A haka ya lallaɓa ya je wa malaminsa da zancen, dan baya iya ɓoye mishi komai. Malam ya murmushi dan ya san za a zo wajen, saboda ya san halin Maina ciki da bai. Shi mutum ne mai mugun zari, kullum cikin hangen na sama da shi yake, kuma ba shi da burin da ya wuce ya kamo su har ya zo ya fi su. Malam ya buga ƙasa ya gama surkullensa, sannan ya ɗago ya ce, "Me ya kake wa sauri bayan al'amuran sun kusa daidaita? Ka ƙara haƙuri, sai dai ka shirya wa tunkarar ƙalubale. Abin da zan iya ce maka kenan." Zai yi magana malam ya dakatar da shi, ya ce ya tashi ya tafi, ya sallame shi. Wannan lamarin da shi Alhaji Maina yake kwana yake tashi, dan duk tunaninsa ya gama cunkushewa guri guda. Ya kasa samun bakin zaren. Wata rana kamar yadda suka saba haɗuwa dukan ƙarshen wata, haka suka haɗu bayan sallar isha'i. Sun haɗa lu'ulu'un duk suka faɗi buƙatunsu, sai aljanin lu'ulu'un ya magana kamar yadda ya saba. "Yau abu ɗaya nake buƙata kuma daga gunka ne, Alhaji Ayuba, saboda gaba ɗaya ka fi su arziki. Su ma zan zo gare su daga baya, Sadaukarwar jinin mutum nake so, kuma daga cikin ahalinka, na matarka ko na 'ya'yanka. In har ka bani to za ka ɗaukaka mafi shahara. In ka ƙi amincewa kuma kamar tarwatsewar rayuwarka ce." Alhaji Ayuba jikinsa ya ɗauki rawa, hankalinsa ya mugun tashi. Gaba ɗaya ya ji ya tsani kansa da rayuwar da yake ciki. Lalle an zo gaɓar da ba zai iya ba. Bai jin zai iya yarda da wannan sadaukarwar ko da ko zai zama sila ajalinsa. Bai ce komai ba har hasken dutsen ya ɗauke, ya rabe gida huɗu, alamar aljanin ya tafi kenan. Duk suka ɗauki gutsiran lu'ulu'un. Ya rage Alhaji Ayuba ne bai ɗauka ba, ya jike shargab da gumi. Tsoron Allah yana ratsa dukkan ilahirin jikinsa, nan take ikilasi da takawa ya shige shi. Ya Allah tir da yarda da wannan ƙazantacciya hanyar da ba mai bullewa ba ce. Ya fara tunanin ina hankalinsa ya je har ya amince da Alhaji Maina. Me yasa ya yarda da shi, gashi ya yi ƙoƙarin rusa mishi lahirarsa. Dafa shi Alhaji Nasir ya yi, ya dawo da hankalinsa. Ya sauke gauran numfashi, ya daga kansa sama yana mai karanto Sayyidul Istighfar da ƙarfi. Ƙarshe ya ƙare da yin istighfari kuma ya ƙara shaida kalmatin shahada, don gani yake tuni ya bar musulunci. Kallonsa kawai suke yi, jikinsu ya yi sanyi, bai tanka musu ba ya miƙe ya hanyar fita. Alhaji Maina ya dakatar da shi. "Ga lu'ulu'un ka fa baka ɗauka ba, kuma shirinka me yake nufi ne?" "Na bar muku ku ci gaba da amfanuwa da shi. Ni daga yau na bar wannan mummuna aikin, ko da yin hakan zai zama silar bari na duniya. Kuma ina muku fatan shiriya." Yana cewa haka ya fice abinsa, ko waige bai yi ba. Kallon kallo suka shiga yi wa juna. Alhaji Maina ya saki murmushi ya ce, "Duk wanda ya ja da wannan aiki to ya sani ya kawo ƙarshen kansa ne. Na haka mu ba mu gaji da duniya ba. Ko ya kuka ce?" Ya ƙare maganar yana kallon su. Cikin sauri suka amsa mishi da ƙwarai kuwa. Nan suka tattauna sosai, Alhaji Maina ya ɗauki dutsen wajen Alhaji Ayuba ya haɗa da nashi ya riƙe. Wannan shine sillar da ya sa ɓallin lu'ulu'un biyu ne a wajen Alhaji Maina. Sa Alhaji ba su wuce gida ba sai suka wuce wajen malam suka shaida mishi da abin da ya faru. Murmushi kawai ya ce, "Ba dai ya yi jayayya da aljanin lu'ulu'u ba, to ku jira ku ga abin da zai biyo ba. Wanda duk ya ce zai ja da aljanin lu'ulu'u to hakika ya gaji da zaman duniya ne."
Kar wanda ya je inda yake, sannan daga yanzu ku yanke alaka da shi gudun matsala. Da wannan zance suka tafi gidajensu cike da tunani barkatai. Ɓangaren Alhaji Ayuba da matsananciyar zazzaɓi ya koma gida, ya sa'a ko da ya shigo falo babu kowa, ya wuce falonsa tare da kulle kansa a ciki. Umma ta riga ta yi bacci, wannan yasa bata san da dawowar shi ba balle ta zo ta same shi. A wannan daren bacci barawo ya sace shi, sai gumi yake fitarwa tare da sauƙi ajiyar zuciya da ƙarfi. Tun daga wannan ranar komai ya dabarbarce masa. Umma ta yi da shi su je asibiti a duba shi ya ƙi. Da ƙyar yadda likita ya zo gida ya duba shi. Zazzabin malaria ne ke damunsa, ya haɗa mishi magani. Kwanansa 5 kenan baya iya fita ko masallaci. A ɗaki yake sallah, hakanan sai jikinsa ya ta karkarwa ga faɗuwar gaba da yake yawan yi. Ya tsananta addu'a da yawaita istighfar, burinsa bai wuce ko da zai koma ga Allah ba, to ya zama wankakke daga zunuban da ya aikata. Malam Mamman shine ya ci gaba da gudanar da harkokin kamfanin shi da Bilal kamar yadda Abban ya ce, komai yana tafiya yadda ya kamata. A ranar Juma'a Alhaji Ayuba ya buƙaci Malam Mamman ya same shi a gida in sun taso daga aiki. Da yake suna tashi da wuri bayan sallah azahar suna idar da Juma'a, ya wuto zuwa gidan ya samu Umma zaune a falo suka gaisa, sannan ya miƙe ya wuce ɓangaren Alhaji. Umma ta dakatar da shi da cewa, Malam, ina so mu ɗan yi magana kafin ka ƙarasa wajensa. Malam Mamman ya dawo ya zauna tare da tattaro hankalin shi gare ta. Ta ci gaba da cewa, ciwon Alhaji abin dubawa ne, domin gaskiya ina ganin kamar sammu ne, saboda duk dare da ƙyar yake bacci. Da ƙyar bacci ke ɗaukan sa sai ya ta gumi yana ajiyar zuciya da ƙarfi. Sannan na kula akwai damuwa tare da shi. Na Allah ko zaka bincika mana mu ji abin da ke damunsa? Dan na tambaye shi amma ya ki sanar min, sai dai ya ce min babu komai. Haka ne, kuma ni ma na yi tunanin ciwonsa da damuwa, amma zan bincika na ji ko zai gaya min. Sannan tun kwanaki nake bayar da sadaka a masallatai da gidajen almajirai domin a yi mishi sauka Alƙur'ani tare da addu'a. Insha Allahu in har da wani boyayyen abu to Allah zai bayyana mana. To Allah ya sa mu dace, Allah ya saka da alkhairi. Amin ya faɗa tare da miƙewa ya wuce ɓangaren Alhaji. Yana shiga ya same shi zaune a kan gado ya jingina da fulo. Yana ganin Malam Mamman ya sakar mashi murmushi. Cikin sanyin murya ya ce, sannu da zuwa, fatan kun yi juma'a lafiya. Alhamdulillah, ya ƙarfin jikin? Jiki da sauƙi. Ya zauna gefen gadon yana fuskanta Abba ya ce, yallaɓai, ni kam me zai hana mu nemi maganin gargajiya akan jikin nan naka? Ka bar wannan zancen, dan magani yana wajen Allah. Ku taya ni da addu'a kawai. Yauwa, akwai maganar da nake so na tattauna da kai mai muhimmanci, don haka tashi ka rufe mana ƙofa ka dawo domin maganar sirri ce. Ya miƙe yanda ya ce sannan ya dawo ya zauna yana sauraron sa. Tiryan tiryan Alhaji ya shiga bashi labarin komai da ke tsakaninsu da sa Alhaji Maina. Bai rage komai ba, ya fayyace masa duk abin da ya faru. Sosai Malam Mamman ya girgiza ya shiga ambaton inna lillahi. A fili yana girgiza kai da mamaki. Har Alhaji ya kare mishi bayani sannan ya dago cikin sanyin jiki ya ce, hakika ka tafka babban kuskure, domin duk wanda ya kauce ma Allah ba zai ga daidai ba. Allah madaukakin sarki ya halicci halitta ne domin su bauta mishi shi kaɗai, kuma ya sauwaƙe musu abin da zai taimaka musu na arziki. Allah madaukakin sarki yana cewa, kuma ban halicci mutum da aljan ba sai dan kawai su bauta mini. Bana neman wani arziki daga gare su kuma bana buƙatar da su ciyar da ni. Lalle Allah shine kaɗai mai azurtawa kuma ma'abocin ƙarfi sosai. Suratul Zariyat aya ta 56 zuwa ta 58. Ya kuma cewa, to ka tsayar da fuskarka ga wannan addini kana mai kaucewa shirka. Halitta Allah wacce ya halicci mutane a kanta babu mai canja halitta Allah. Suratul Rum aya ta 30. Idan aka ce shirka to ita ce sanya wa Allah tarayya a halittarsa da kuma bauta mishi. Mafi yawan shirka an fi samun ta ne a wurin bauta wa Allah, ta yadda mutum zai bauta wa Allah tare da wani Allah ɗin, ko kuma ma ya karkatar da wani abu na nau'ukan ibada ga wani Allah, kamar yanka da alwashi da tsoro da ƙauna da so. Ita shirka ita ce mafi girman zunubai. Amma alhamdulillahi tunda ka farga da wuri, Allah ya yafe maka ya sa kafara ce. Ya kare magana yana kallon shi. Alhaji ya sunkuya da kansa, idansa yana tsiyayar da hawaye. Jikinsa ya ƙara yin sanyi sosai. Ya san tabbas ya aikata babban zunubi, ya shiga karanto istighfar a ransa. Sai da ya akalla kusan 10 sannan ya dago yana share hawayensa.
Cikin sarƙewar murya ya ce, "Hakika na aikata babban kuskure wanda na yi wa kaina mummunar tanadi a ranar alkiyama. Kai cona, har yanzu ƙofar tuba a buɗe take domin Allahu gafurur rahimu ne. In dai bawa ya koma gare shi ya nemi yafiyarsa, to Allah yakan yafe mishi. Kar ka karaya." Haka ne kuma insha Allahu zan dage, sai dai ina neman wata alfarma a gare ka. Ta mecece, Alhaji? Ina so don Allah ko bayan raina ka kawo ƙarshen wannan lu'ulu'un domin in samu rahamar Ubangiji a kabarina. Duk da na tuba, yana da kyau a kawo ƙarshen sa saboda kaga za su ci gaba da amfani da shi. Kuma da sunana lu'ulu'un yake aiki. Shine nake ganin ba zai bar na zauna lafiya a makwancina ba. Wannan gaskiya ne, amma ko da sun yi amfani da shi, zunubin a kansu zai tsaya tun da ka tuba. Duk da haka ina so da ka karya sihirin. Shikenan, insha Allah zan yi ƙoƙari na gani na kawo ƙarshe. Amma ina so ka bani makarinsa, sannan ta wace hanya zan bi daga na kawo ƙarshen sa. Makarinsa mai sauƙi ne, sannan ni ina ji a jikina ta dalilin ka za a kawo ƙarshen sa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.